Dan uwana Alhaji, yar uwata Hajiya, Allah tabaraka ta'ala ya karɓi aikin hajjinku. A so da yawa za ka samu mata suna yin kama da maza lokacin da ake gabatar da aikin haji ko umra. Daga ciki shine mata za ka sami wasu daga cikinsu suna ɗaga sautinsu da talbiya, labbaik Allahumma labbaik, suna ɗaga sautinsu da addu'a. Wannan kuskure ne. A matsayinki na mace za ki ƙasa ƙasa da muryanki. Maza su ne ake son su ɗaga muryansu su ma da talbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce afdalun nusuk al'ajji wa thaj, wato ibada ta aikin haji ko umara wanda ta fi lada a wurin Allah, ta fi falala, ita ce ibadar da ko kuma aikin haji ko umaran da aka ɗaga murya aka ambaci Allah da yawa a ciki kuma aka zubar da jini. Amma ke mace ba hana ki ambaton Allah ba, ki ambaci Allah, ba hana ki talbiya ba, ki yi talbiya. Amma kar ki manta ba a san ke ki ɗaga murya saboda kar ki jawo hankalin mazaje zuwa gare ki, sai ki kula. Sa'annan kuma a so da yawa za ka samu a wani lokaci mata ko kuma hatta mazan ma wani lokaci ana ɗawafi suna ɗaga murya da addu'a, suna ɗaga murya da addu'a. Ai kai kana ganawa da Ubangijinka ne, kana ganawa da Ubangijinka ne. Saboda haka kar ka ɗaga muryanka yanda za ka takura ma na kusa da kai, ka hana shi natsuwa a cikin ibadarsa. Ke ma kake ɗaga muryanki yadda za ki takura ma wanda take kusa da ke, ki hana ta natsuwa a cikin ibadanta. Kowa ya addu'an shi shi kadai, ba sai ya ɗaga murya ba. Idan kana ganawa da Ubangijinka, Ubangijinka mai ji ne kuma ya fi kusa da kai sama da wato sama da jijiyar wuyanka. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallama yake ce masu habban shi, ayyuhan nas irba'u ala anfusikum, ku mutane ku raga wa kanku mana, ku rangonta wa kanku, ba kurma kuke kira ba kuma ba wanda baya nan kuke kira ba, kuna kiran mai ji ne mai gani shine Allah. Saboda haka ku kasa da muryanku, ku yi ibada, muryanku tana ƙasa. Allah tabaraka wa ta'ala ya karɓi aikin hajjin ku. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.